Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mustafa.
Na'am, wannan muryar Sheikh Asadus Sunnah ne, fata alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi da fatan an abin nan.
Amin, amin ya Allah.
Ka gayyato malami mai karatu mai suna Sahibin Raddi.
Na'am.
To alhamdulillah ya gama karatu. To farko tukunna, ya zo da rigar sufanci ne?
Tambaya ne.
Eh?
Tambaya Sheikh Asadus Sunnah ke yi maka.
Ka zo
Wai na farko ka zo da rigar sufanci ne?
Tambaya ce
Sufanci ka zo? Eh.
To yanzu to tsaya. Daman ka san Allah da ikonsa, duk yanda mutum ya yi magana ina ganewa. A ƙa'ida in mutum ya shigo cikin program za ka ga alal aƙalli duk gabarsa da wanda yake karatun zai ce wane baƙon naka sanninsa da zuwa. Tun da daman na ji kawai iya Fuad ka yi maganarsa, to na san wannan magana. To yanzu misali da za ka tambaye ni da wacce riga na zo, yanzu kenan kai baka ma karanta sunan program ɗin ba? Ko kuma a'a baka bi program ɗin tun farko ka ji su Fuad, a'a dan tsaya. Ai ba jayayya muka zo ba. Eh, lam ahdur huna
Nan kan tun da ka riga ka zo fagen karatu. Ai bari Allah subhanahu wa Da ya ce
ka tsaya ka fahimce ni. A'a, ba zan bari ba. Ba zan bari ba. Ka bari, ai tambaya kai. Ai sai ka bari a baka. Filin nawa ne ba naka ba. Ba ka zo kai confiscating ba. Abin da in ke so ka fahimta, ya bai ma kamata kai wannan tambayar ba. Kakka zaci ka zo da wani abu ne na ilimi. Na farko an rubuta sunan topic ɗin nan. Kuma za ka ga abin da aka min lakabi da shi. Ya rubuta sufi na ɗaya. Na biyu, a cikin muƙaddimarsa
Na ce zan kira ka ba, ina wani abu ne.
Zancen. Yanzu kuma ka zo ka tuhume ni ka dinga tambaya ta da wace riga na zo. To in dai za ka min wannan tambaye, kai ma kamata in tambaye ka tukunna kai wane ne da ka zo yanzu? Kai wane ne tukunna san kai ma wane ne?
Ka gama magana?
Ina jin ka.
Abin da yasa na tambaya, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Iblis ya wa Annabi Adamu sujjada ya ce ba zai ba, ya fi kowa sanin dalilin da yasa ya ce ba zai ba. Amma tare da haka sai da ya tambaye shi dan ya itirafi ta ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Shine dalili na farko. Mustapha ya haƙuri, ba wulaƙanta shi ne ba ko in ci mutuncinsa, amma cikin mai magana na ce malam mai gabatar da karatu. Ka gane? Idan ya faɗa kalas, in ka ɗauki kalman a matsayin ko cin mutunci ne ko wani abu, to ba haka nake nufi ba ne. Ka fahimta? So abu na farko, na ga topic ɗin, in ban ga topic ɗin ba ta ya zan san me ake kuma in hau? So abu na farko, abin da yasa na yi tambayar Mustapha na ce ya zo da rigar sufanci ne, su masu wannan aƙidar a matsayin sufaye na da masu ilimi wanda suka yi rubutu, me matsayin wanda ya ce bai yadda da maganar manzon Allah ba?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Tambaya ce kai?
A tambaya ne mana.
Tambaya ce kai? To yanzu tambayar da zan ma kai ma, ka yadda da akwai sufaye masu ilimi?
Wato Mustapha, ina ganin a matsayin sa na mai karatu da
Tsaya mana, a'a, a'a, ka yadda da akwai sufaye A'a, ba Mr.
in ban yadda ba, dan me?
Fuad ba ni za ka ba wa tambaya. Sahibin Raddi ne ke tambaye ka, ba Mr. Fuad ba. A'a, ba Mr. Fuad ba, Sahibin Raddi.
Wo ya yadda, wo ya yadda.
Ni nake tambaya.
A matsayin ka
fili na ne ka shigo. A'a, tsaya.
A matsayin sa.
Tsaya, ka tsaya ka ji.
Sheikh Sahibu Raddi, wo ya yadda, wo ya yadda.
Ai da ni kake magana. Ya tsaya ya ji ni. Ai suwa yake son ya min tambaya. To shi ma wajibi a masa tambaya. Ai matsayina yake so ya sani ni sufi ne ko ba sufi, kuma an faɗa da wacce riga na zo. To yanzu da yake min magana akan sufaye masu ilimi, ya yadda akwai sufayen masu ilimi ne tukunna?
A sai ta yanzu Sheikh Sahibu Raddi, why not ka bashi amsan nan, sai ka kuma ka mishi tambaya?
Ya yadda da akwai? Shine na ce, ya yadda tukunna da sufayen masu ilimi?
A ya riga ka tambaya, ya riga ka tambaya, shi yasa ba shi amsa, shi kuma ka mishi tambayan.
Shine gabanin na bashi tukunna, ai safsada ce shiga da ita ai.
Ya yadda da sufayen tukunna da zai lazumta mun in bashi in faɗi meye matsayi, tunda ita kanta ma amsar be ko tambayar bata shirye ba. Kuma inda na yi ni gabar, shi kuma ya yi yamma. Ni a nan na fito da fusakun musulmai, manhajin musulmai yau dangane da Alƙur'ani. Ni kawai karatun na zubar a ƙasa. Ya rage wa mai sauraro ya ga a inda yake ko ina zai bi. Ni abin da na yi kenan. Kaga ba zancen ka zo ka tuhume ni akan cewa wai sun yadda da Qur'ani, sun yadda da me hukuncin wanda bai yadda da zancen Annabi ba a wajen sufi. A cikin karatun da na yi, na ce su ma ba wai ba su yadda da zancen Annabi ba ne a bisa abin da na karanta. Ba ba su yadda ba ne.
Wannan ka yi haƙuri.
Ba ba su yadda da ba ne.
Zan zo kan Saboda yadda kai magana akan kashe-kashen su.
Shine ka tsaya, ka tsaya. Ka yadda tukunna, ai ina nan akan tambaye ka ban baka ba.
Mustapha, ina ganin shi a matsayinsa na mai karatu.
Na'am.
Ka gane, malam sahibin raddi, ina ganin ya kamata mu mutunta juna ne wajen tattauna wannan.
Gaskiya ne.
To ai
Yana cikin adabu na magana, da ka ji, haƙuri. Da ka ji, yana cikin adabu na hiwar. Kaga Mustapha, to bari ka ji, bakonka bai so a gane gaskiya ne.
Me za ka faɗa ka me ka
Yana cikin adabu na hiwar. Idan aka saurare ka, ya kamata ka saurari mutane ai.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne.
Bai yiwuwa ka za a saurara ba za ka saurari mutane ba.
Zan saurare
To shine Shine nace kaga duk wannan bayanin da ka shiga.
Ka tsaya.
Na'am.
Kana ji, Fuad?
Na in yayi tambaya ka ba shi amsa, shi mai baka, domin mutane suna so su ji tattaunawan kunga. Yasa ya kamata mu bi da tsari ne.
Ina zuwa. To bara in yi batun tsarin. Abin da ka faɗa shine duk mai tambaya ya shigo ya yi tambaya. Kuma da ya shigo tambayar yake yi, nima ina masa kuma tambaya. Saboda daman da sabsaba.
Eh, gaskiya ne, amma ina so in yayi tambaya ka ba shi amsa, shi kuma ka mishi tambaya, haka haka muke yi. Na'am.
Na ɗaya ku na biyu kuma tsarin irin program, wai sai su ƙwace program ɗin, dole ya zama nasu. Kaga wannan inda an ce misali za a tattauna ne tsakanin sahibin raddi da Asadus Sunna. To wannan sai ya zamto kuma yana da haƙƙin da zai yi minti kaza na yi minti kaza. Amma yanzu abin da zai yi, iya abin da zai shine ya yi tambaya sai ya sauka na bashi amsa. In yana da wata tambaya kuma dawa, wannan shine ka'ida.
Wannan kuma baka isa ba, sai dai in ba tattaunawa ka
Sai kana ji, mun saba yin wannan fawo.
Wannan ba ita
mun saba yi, ina zuwa shan kasa da suna. Mun saba yin wannan, in mutane suka kira, in malami ya kira, kowa san tradition Cable FM. Su Sheikh Lamin Garuka sun sani, in mai shi kira suna engage more extensively ya fi other callers. Shi sa wannan lokacin ga da Sheikh Asadus Sunna ya kira, inda shi ke kan kujera kai kuma ka kira, haka guda guda kai kuma za yi maka. Abin da ya sa yake da muhimmanci ne, tattaunawa wanda za ku ji yana fitowa da manya-manyan ababa wanda yake al'umma za su ci amfani shi. Shi yasa nake so muka kai wurin tambayoyi hakan ga, muka samu wani malamin kamar Sheikh Asadus Sunna ya shigo, ko kai ne ko wani da ke cikin wannan groups nan. Ina ce ku yi hankuri da juna, ku ba da amsar nan kamar yadda ya maka tambayan nan, Sheikh ka ba shi amsa, Sheikh maka jefa mishi, kaga abin ya je smoothly. Masha Allah. Sheikh Asadus Sunna, yi mishi tambaya.
Mustapha, a maganan cewa in ci ai na yadda cewa yana da karatu, shi yasa na ce malam mai gabatar da karatu.
Haka ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Ba ma waɗanda suka yi suke gaban shi ba. So maganan ya lizimta min ya ce na yadda suna da ilimi, in ban yadda suna da ilimi ba, zan bi zan tambaye shi mai hukuncin da suka faɗa. So abin da nake faɗa, malamai irin su al-Imam Suyuti ya rubuta littafi, ina ganin sunan littafin Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna. Kuma kun yadda cewa al-Imam Suyuti sufi ne. To ina so in sani farko tukunna, masu irin wannan aƙidan me mawqifin su a wajen malaman duniya har da sufa? Shi nake so mu fara da shi.
To, ka gama?
Ana gama bana.
To, abin da nake cewa dangane da wannan amsa akan matsayin masu irin wannan aƙida a wajen sufaye ko wajen malaman duniya, shine abin da nke cewa ai baka ma fahimci ni inda na nausa ba.
Balantana ka lazimta min sai na gaya maka menene hukuncin malamai akan irin waɗannan. Dan ban zo in kare wani fariki ba, na zo in haska wa duniya a yi adalci ko da ga wanda kake da matsala da shi ko bambancin aƙida ne. Dan in ka saurara duk, ina zuwa, ina zuwa, duk fusakun da na faɗa, ai lokacin da na gama da yan al-iktifa'u bil Qur'an din, zaka ji na ce ni bana kan wannan fahimtar saboda hadisi kaza. Kaga baka da buƙatar ka zo ka yi min wannan tambayar kenan. Baka da buƙatar ka mun. Da na gama da su ma sai na ce ga hadisin da na yi itikadi da hi mutawatiri, annabi ya ce a faɗinsa a hadisin a hajjatul wada'i cewa inni tarikun fikum as-saqalain kitaballahi wa itrati ahli baiti. Na yi wannan zancen, kaga ba ka zo ka tambaye ni kuma menene hukunci na wanda yake da irin wannan fahimtar ko wannan aƙidar. Ni ban zo nan dan na hukunta wani ba, na zo dan in haska cewa duk wanda kake da matsala da shi ko saɓani a fahimta, yana da kyau ka san shi ciki da waje, sannan kuma ka yi masa adalci wajen musa masa. Wannan shine abin da ne.
So ita maganan adalci, Mustapha Ahad, ba wai wanda ya ci da'awar iddi'a'in da'irar musulunci ba, ko wanda ba ku haɗa addini da shi ba. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. So wannan ka'idar ta insafi da adalci, ko wanda ba ku addini ɗaya da shi, Allah yana neman kai masa adalci. Yanzu tunda wannan ba hukunci ka matafin gaba ta biyu, maganan ka'idojin da Masussuka ya faɗa guda uku, ya ce idan hadisi yana koyar da ta'addanci ko ya taɓa mutuncin ma'aiki ko kuma ya ƙaryata aya, ka ba da misali. Yanzu mu ɗauki maganan hadisi na koyar da ta'addanci, kai ma ka ba da naka misalin. Ya ba da misali hadisi guda biyu daga cikin hadisan. Yanzu hadisin da annabi ya ce duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, sannan zuciyar shi ba ta yi zancen zuci Allah ya kawo lokacin da jihadin musulunci zai zo bai tashi ya taimaka ma addini, sai annabi ya ce mata ala shu'batun minan nifaqi. Masussuka yana cikin hadisan da ya ayyana cewa suna koyar da ta'addanci. Kai a gurinka wannan hadisin koyar da ta'addanci yake?
A'a. Yanzu kake gaya min ma Masussuka ya karanta wannan hadisin. Yanzu kake gaya min shi.
To sannan hadisi na biyu, hadisin umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, yana cikin hadisan da ya ɗabbaka a lokaci ɗaya ce suna koyar da ta'addanci, sannan sun ci karo da Qur'ani, ƙa'ida na la ikraha fid dini. A gurinka wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani, waccan ayar, sannan kuma hadisin yana koyar da ta'addanci?
Na'am, idan zahirin hadisi ne, na'am, za a ce ya koyar. Mu sufaye ba aka muke fassara hadisin ba. Muna karantar da hadisin an uqatilan nasa, an umarce ni in yaƙi mutane hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah. Mu abin da sufaye suke karantar da mu shine wannan itali ne ko jihadi ne na nafsu. Kashe zuciyarka akan dukkanin wani dattin da buƙatar Allah.
Bari mu dawo. Kaga lafazin umirtu fi'ili ne da aka gina shi mabni lil ma'lum ko mabni lil majhul ko mabni ala ma lam yusamma fa'ilu.
Dan ya haƙuri, gafarta malam, dan ya haƙuri, dan ya haƙuri. Fi'ili din da kai magana mabniyun lil majhul kace ko ma'lum, ai ba zai taba zama fi'ili ɗaya ba.
Cewa ne kuma ko ai da na faɗa kalmar farko sai na gyara, sai na ce mabni lil majhul ko mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu. Haka na ce.
Kace network yana yankewa, kace me?
Na ce da na faɗa kalman da farko sai na canza, sai na ce mabni ne lil majhul ko mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu, umirtu, an umarce ni.
Alama lam yusamma, alama lam yusamma fa'iluhu.
yadda kace
Eh, gafarta malam.
Haka na faɗa. Eh.
Eh, ai ka ce alama
malam ba su ta mun alama lam yusamma fa'iluhu, haka na ce.
Misali, dan tsaya. Dan tsaya, gafarta malam.
Ya ka ji, ka bar ni in tafi inda nake so in tafi tun da ka Mustafa.
Eh, alama lam yusamma fa'iluhu za a ce, babu wannan ya ummu araja din. Muje.
To muje, gyaran na karɓa, Allah ya saka da alheri.
Lafazin umirtu da Annabi ya ce an umarce ni.
To Malam Asadus Sunna, ka burge ni anan, za mu tafi mu fahimci juna, mu je.
Umirtu, ya Lafazin umir da ya ce an umarce ni an uqatila nasa, in yaƙi mutane, yadda kace a wajen sufaye fassara ce itali ne na nafsu. Da labarin tambaye ka, a garin Makka, mutanen Makka su suka fara yaƙan Annabi ko ba su suka fara ba?
Su ne suka yaƙa.
Su suka yaƙa. Yanzu za ka iya mun wato
A Makka ba su yaƙi Annabi ba sai da aka zo Madina. Shine wanda Allah yake cewa ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin.
Duk abin da aka yi a Makka, abin da aka yi a Makka na yi wa Annabi dan kira da ƙazafi da
Cutarwa ake cewa, Izaya ake kira, cutarwa.
attempting na a kashe shi. A to ai yana daga cikin yaƙa ɗin, ita lafazin yaƙa ai ba dole sai kisa ba.
Wannan cutarwa.
Da ya kaji da Allah.
Cutarwa.
Abin da nake so abin da nake so to mu tafi.
To ai abin da yasa Fahimci juna mana. Ai ba ni da kai bane muke karatu.
Ba nan nake so mu tsaya ba. Muhalli shahid nake so mu tafi. Ya ka ji. Ya ka ji da Allah.
Ai kafin a je muhallin shahid din, ai duk wata kaya a hanya sai an kau da ita. Dan tsaya ka ji. Ai ba musa ma nake ba.
To yanzu abin da nake so yanzu, shin wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani ko?
Ai muna fahimtar juna ai. Yanzu Salamu alaikum.
Na'am, Sheikh Asadu, muna ji.
Alaikum assalam.
Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ana ji.
Na'am, idan a fassarar da wasu suke masa ne cewa umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in yaƙi mutane hatta ya shaɗu Allah ilaha illallah. To kaga wasu su abin da suke nuna kawai an umarci Annabi kawai ta yaƙar mutane. Shi kuma abin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, hatta wanda suka ma fito yaƙar annabin ba haka aka yi ba. Ya zo a cikin Sahih Bukhari lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gagara a shiga Khaibar ɗin nan, kwamandojin da ya tura, Annabi ya ce ku bani tuta ta, la'udiyan rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah alaihi. Washe gari aka zo aka yi caffa a wajen manzon Allah. Abu ne da malam ya san wannan. A ƙarshe dai Annabi ya ce aina Aliyu? Aka ce Armada yana ciwon ido. Annabi ya ce ɗan tsaya ka ji ni, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya.
Yanzu Mustapha yana so mu shiga cikin wasu tafasiru. A'a.
A'a, ɗan tsaya, A'a, ɗan tsaya.
Malam, ba haka ake tattaunawa ba ta karatu.
Tsaya in dire wannan hadisin, tsaya in dire.
Tsaya ka ji. Abin da fa muke magana, kai ka ce ba ka zo ka kare wani bane.
Tsaya in dire, tsaya in dire. A'a, a'a, tsaya in dire. Ai, ɗan tsaya mana, ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Mustapha ba cewa ya ba ya zo bane dan yayi ma wani hukunci.
A'a, Ka ɗan tsaya mana.
Haka ya faɗa haka.
Ina zuwa, Mustapha, in dai adalci za a yi.
To tun da ba ka zo bane dan kai wani hukunci, dan me ka kawo maganar shi ka ce kuma maganganun shi ba su saba ma
Na'am.
A'a, Fuad, Mr.
abin nan ba?
Na'am, muna ji.
Fuad, Dakta, in dai
Na'am, Sheikh Saibu Raddi. Na'am.
Mu dawo kan hadisin, abin da nake magana kawai shi
za a yi adalci, shi kai ka ce mu a'a, tsaya.
Bari mu ji maganan.
Dan tsaya, sai na karasa. A'a, sai na karasa. Ai tambaya ta mun.
Muna ji. Na'am.
Sai na karasa wannan hadisi da na ɗauko shi, sai na karasa dole.
Wani hadisi ne karasa?
Yawwa. Dole in karasa. Ai nan aka ce mun duk abin da ka tambaya in baka amsa. To kuma ya zan bada amsa? Yanzu hadisin ni na ɗauko shi, ba kai ka ɗauko shi ba, kuma ka ce zan shiga wani abu.
Sheikh Asadu, ya kura bari karasa.
Ai kai ka ɗauko shi. Yawwa, shi ya ɗauko hadisi, Mustapha ba ni na ɗauko shi ba ai. Kaga ba zai hana ni kuma tattauna shi ba. Batu na yawwa, yanda Annabi ya ce wa Imamu Ali bayan ya bashi tuta, Imamu Ali ya juya ya kalli Khaibar ya ce wa manzon Allah, uqatiluhum hatta yakunu mislana, ya Rasulullahi, zan taya kasu ne har sai sun zama irin mu musulmai.
Yana jinka.
Sai manzon Allah ce masa a'a, ala rislika ya Ali, ka bi a hankali ya Aliyu, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilinka, khairul laka min humurin na'ami, shine abin da ya fi alkhairi a gare ka da a tara maka jajayen raƙuma ban duniya. Mutum ɗaya ya shirya a dalilinka ya fi a tara maka jajayen. Kaga kenan fiqhun anan shine Annabi yana karantar da ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Shi takwabi larura ne a musulunci. Ga aya can na karanta, aya ta zo da abu uku wanda suka sa Annabi ya ɗau takwabi. Shine ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul, na biyu, wa hum bada'ukum awwala marra.
Sun yi ƙoƙarin fitar da Annabi, shine faɗin Allah: wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Sannan kuma nakasu aymanahum, sun warware alkawarin da aka yi da su tsakaninsu da manzon Allah. Sannan Allah ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Abu na uku, Allah ce wa hum bada'ukumu awwala marra, kuma su suka fara tsokanar ku. Dan haka Annabi ba zai sa ido ba kawai su far masa, dole Annabi zai ɗau takobi laruratan dan ya kare kansa. Wannan shine abin da karantarwar manzon Allah take kai, ba wai kawai Annabi an ce ɗau takobi ya yaƙi mutane ba. Wannan shine amsar da nake ba malam.
To, yanzu Mustapha Art, Tunda Annabi ya faɗa a hadisi ya ce umirtu, an umarce ni, sai mu duba Qur'ani magani akwai umarnin.
Na'am, Sheikh.
Yadda can ya zo hatta ya shahadu an la ilaha illallah, akwai ayoyi guda biyu. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu lillahi, da kuma wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi. Maganan wa qatiluhum yadda ka kawo yanzu, wa hum bada'ukum awwala marra. Su mutanen da suka fara yakar Annabi su ne annasu din da Annabi ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Su kaga tun da ka kawo yin da an tabbatar da in su suka fara Annabi ya rama. Kuma annasu ba yana ɗaukan duk mutanen duk duniya ba ne, kaman wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha'u, wanda annasu a can yana nufin sahabban Annabi ne. Kamar yadda can ya ce alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan, wanda annasu a lokacin ana nufin wasu keɓantattun mutane, ba duk mutanen duk duniya ba ne. To haka lafazin annasu a hadisin yake ɗaukan mutanen da suka yaƙi Annabi, ya yaƙe su har sai a Jaziratul Arab an shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Yanzu a dunkule na ba da misali da wancan hadisin, ka ce baka ji ya karanta ba. Ina zuwa, zan yi tambaya ta gaba ne. Ina zuwa, ka yi haƙuri, sai yi tambaya ta gaba.
Kai tambayar.
Ai ba tambaya ne ba nan, ballanta amsa na bayar akan maganar ka. Ballanta na ka ce amsa za ka bayar.
Dan tsaya, yi haƙuri, za ka tambaya, ai ba za a hana ka ba. Salamu alaikum, Mr. Fuad.
Wai ba Wai ba tambayan yayi ba.
Ni ba ni da haƙƙin in tambaye ki ne? Ni ba ni da haƙƙi?
A'a.
Ni ina da haƙƙin in tambaye ki ko kwa?
Eh, kana da haƙƙi, amma ai ka san bai ba da amsa ba. Yanzu zai ba da amsa tukuna.
In dai ina da haƙƙin na tambaye shi, ni na riga na bashi amsa, yanzu a cikin abin da ya faɗa da bakinsa zan tambaye shi.
A wai bai baka amsa ba tukuna fa. Sai ka ce ya haƙuri, ka bashi dama yi.
To kafin ya bani amsar, kar ya bar wannan gabar, kar ya bar wannan gabar, dole akwai tambaya a kanta. Umirtu an uqatila nasa, gafata malam. Ka ce umirtu an uqatila nasa hatta ya shahadu ko? Sai ka fitar da mun hatta ya shahadu, ka ce gata a cikin hatta ya kuna dinu lillahi kulluhu lillahi, ka karanta ayoyi biyu. To ita umirtu din da ka ce gata na a Qur'ani, ban ji ka karanta min ita ba Qur'ani.
Shine ai umirtu ba an bashi umarni ba ne.
Ba na son ka wuce ka shiga cikin amsa, gafata malam, kuma ba a bani na umirtun bai, kai haƙuri da Allah, ba wai interrupting ɗinka ne ba. Ita umirtun ɗan tsaya mana, ai ka ga yanzu
Ai magana wai ina ba ka amsa. Bismillah, Sheikh Asadi.
Ita umirtun in ke so a Qur'ani, umirtun, tunda ita hatta ta fito a Qur'ani, ita umirtun ina take?
Na farko kaga akwai uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An izki haƙuri, an yi izini ɗaya kenan. Na biyu da ya ce umirtu a Qur'ani, da Allah ya ce wa qatiluhum, ba umarni Allah ya wa Annabi ba?
A dinga fassara ta saboda sauran mutane, fassara uzina lil ladina ɗin dan su compare da
yaƙe su. Maganan ma wa qatilu ga sanan a Qur'ani, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi dan addinin Allah ya ɗaga waɗanda suka yaƙe ku, wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Waɗannan mutanen da suka fara yaƙar Annabi da ya kaji, ai ka tambaye ni ai. Waɗannan mutanen da suka fara yaƙar Annabi, tun da su suka fara, alladhina, kaga al-ismul mawsul ne, alladhina yuqatilunakum, shine wancan hadisin umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, da kuma uqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi fa in intahu fala udwana illa ala zalimi, da waqatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim, da kuma waccan ayar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sannan wani gurin ya faɗa ce waqtulul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Kaga umirtu ga umarnin nan wa qatiluhum. Magana ya ayyuhan nabiyyu.
Shine nace wa qatilu, wancan ayan na koma akan ta, wa qatiluhum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Kaga ga umirtu a can, an mun umarni, ga kuma inda Allah ya min umarnin a Qur'ani. Shine abin da nake magana, ba wai ina so in fito da lafazin cewa umirtu ba, ba haka nake nufi ba.
Na'am. To aka maka Allah, in dan yi tambaya a nan ko kuwa? Kafin a wuce wannan.
Karatu ba kai kamata ma tambaya ba.
A to ai o ni ba ni da, to shike, to ita mun tambaya.
Ina yin program a nan ko ba na yi?
Kana yi, kana yi. Na'am.
Ka bari in na zo karatu, duk abin da kake da shi kai zan baka cikakkiyar dama ka zo kai tambayoyi akan karatun da ne.
A ai Malam Asadus Sunnah, ai shi na zata addini da muka zo nan dan a fahimta ne. Baya nufin dan ni nake program kuma a ce wai ba zan tambaye ka ba. A'a, zan iya tambaye ka mana, akar makalla. Kawai yanzu shikenan dan ka tambaye ni na ba da amsa, ka da bayani, kuma kai ba za a tambaye ka ba a cikin abin da ka faɗa. Kaga kenan ai ba addini kenan za a fahimta ba. Ai ya kamata kai ma a tambaye ka. Ai ayoyin da ka karanta din da wannan hadisin ne nake ganin akwai tambaya akai ai. Ita fa ayar cewa kai Allah ce waqtulu wa qatilu qatilul ladzina yuqatilunakum, kace ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga kenan annabi zai kare kansa in suka yaƙi. Nan kuma hadisi ba inda aka ce
wancan hadisin yana babin kariya ne. Ai jam'i ake a haɗa tsakanin ayoyi da hadisai, ba nassi guda ɗaya ake ɗauka. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu.
a cikin A cikin haɗawar yanzu Qur'ani ne yake hukunta hadisi ko hadisi ne hukunta Qur'ani?
Yanzu waye zai yi bayanin Qur'anin? Qur'anin ne zai bayanin kanshi ko annabi ne zai bayanin Qur'ani?
To ai gashi, to wannan in dai zanta annabi ba zai saba Qur'ani ba.
Shine
Qur'ani ba zai ce wa annabi ka yaƙi wanda suka yaƙe ka ba, kuma annabi ya ce an umarce ni in yaƙi mutane. A zai ce an umarce ni in yaƙi mutanen da suka yaƙe ni da usulubin Qur'ani.
Shine nace yanzu lafazin da Allah ya ce wa idza qila lahum, in an ce musu aminu kama amanan nasu, ku imani kamar yadda mutane suka yi imani. Lokacin duk duniya ne kowa ya imani?
A ba duk duniya bace suka yi imani.
Yanzu Allah da ya ce faɗa musu a lokacin ya ce allazina qala lahumun nasu, wa'inda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, lokacin duk mutanen duniya ne suka ce musu, ko mutum ɗaya ne ma aka kira shi da annasu a gurin? Sannan innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane sun taran muku, kana nufin duk duniya ne lokacin suka tara mu annabi, ko wani ɓangare ne na kafare aka kira su aka ce annasu? To yadda a can aminu kama amanan nasu wasu mutane ne, sannan alladhina qala lahumun nasu innan nasa wasu mutane ne, haka umirtu an uqatila nasa wasu mutane ne, ba annabi yana nufin duk duniya ba.
To ai ni din ma haka nake nufin ai. Su waɗanda ba duk duniya ba, ba abiya din su kansu wanda ba abiya
ne ce in kawo maka.
Tsaya ka ji, dan tsaya. Kana so ka ce ita wannan al ɗin nan ai kake magana ai ta annasi. Ko?
Ba
kake so ka ce al ce ta jinsiya ba hadiya ba. Ana nufin ba'adin wasu mutane ba duka ba. To su ba'adin mutanen da kake magana a kansu ai ni ma su in ke magana a kai. Ai kamar yadda a can ma da aka ce annabi ya yaƙe su waɗanda suka yaƙi manzon Allah, haka aya ta ce. To ita kuma aya ita ke hukunta hadisi saboda suna fita daga mishkati ɗaya ne. Kaga bayan da za a gabata malam
Allah ai yana daga cikin kuskure mafi girma in dai wazifar da Allah ya turo annabi ya shekara 23, to wallahi dole a yadda annabi shi zai yi bayanin Qur'ani. Inda aya tana bayanin kanta, to bai ba buƙatar Allah ya turo annabi bayani.
To waye ma musun wannan? Ai ba sai ka rantse ba. Ai akan haka ne ma annabi shi zai yi bayani.
A'a, to yanzu yanzu wannan fa ina faɗa maka aikin annabi ne da ya a aikace.
amma bayanin da zai kuma ba zai Me aikin?
Yanzu mu dawo waccan ayar da na kawo, qatiluhum hatta la takuna fitnatu.
wannan
Waccan ayar da na kawo, qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. A ci gaban ayan za ka iya karanto abin da ya biyo baya bayan wannan ayan?
A'a, kai ne yanzu zaka karanta tukunna ka gama, kakka ce na sa gama ayar ka duk karanta in da bayani ina.
Abin da yasa saboda na baka dama ka karanto don mutane su fahimci siyaki.
A'a, ka karanta kai da kanka tukunna.
Ni ma da idan ba zai karanta ba, alhamdulillah.
Mutane dai sun fahimci mahallin hadisin da ayar. Ɗaya kenan.
A'a.
Abu na gaba da zan tafi zuwa gare shi. Me?
Na'am. Lafiya.
Me zan ci gaba da karanta?
A kai ake saurara. Aya ka ce in cika mana, ce a ni ma ban ce ka cika min ba. Ka cika ka gama inda magana
ka iya ja da kanka ba, ka cika mu tsallake mu tafi gaba. Mustapha.
A'a.
Tambaya ta gaba da zan yi.
A dan tsaya, ba tambaya ta gaba ba. Mr. Fuad, ayi adalci. Bayan da za a yi malam ya kasa karanta aya kuma ya lazimta min.
Ya karanta.
Ni nan duk Ni nake
Na kasa karantawa.
Kace ya kasa karanta aya.
Eh, na yadda na kasa, shi ya karanta ta. Na yadda.
Allah abin da ya faɗa bayan inna Allah la yuhibbul
A ni ban ce ka kasa ba, Sheikh Saibu Raddi.
Eh, a kai baka faɗa ba, shi din na kasa.
Ya ka ji.
Eh, ya karanta.
Sai Allah ya ce wa qutuluhum, ku yaƙe su, haisu saqiftumuhum, duk inda kuka same su.
Karanto ta bayan ba. Kawai ka fara wa qutuluhum. Da ko tilawar daga bayan
da wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, ita ce ayat da ke baya.
To ka.
Sai wa qutuluhum, ku yaƙe su, haisu taqiftumuhum, inda duk kuka same su. Wa akhrijuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku. Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta fi girma akan kisa. Sai ya ce wala tuqatiluhum inda al masjidil harami, kar ku yaƙe su a wajen ɗakin Allah mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai in sun yaƙe ku. Allah ya ce fa in qatalukum, in sun yaƙe ku, faqatuluhum, kuma ku yaƙe su, kadhalika jazaa'ul kafirin. Kaga sai ya ce fa inin tahau, in sun bari, fa inna Allah ghafurur rahim. Sai kawo ayan ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Sannan ya kawo ash-shahrul haramu shahrul harami wal hurumatu qisas, faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma atada alaykum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Sannan ya kawo wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa'annan ayoyin idan mai saurari ya fahimta, waqtuluhum, ku yaƙe su, ku yaƙe su ta inda suka yaƙe ku. Kaga wannan ayoyin ke ɗabbaka wancan umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illa, dan su suka fara. Ɗaya kenan.
To aka
yanzu idan an fahimta, mu tafi gaba.
Matsala ta gaba. Ba fahimta ba.
To wannan kai masu saurare su za su yi hukunci an gane ko ba a gane ba.
A'a.
To shikenan, bari baka in kana da ta'aliki.
Yawwa, akramakallah, yawwa. Ai dai ni ne target ɗinka na farko ko? Akramakallahu, duk ayoyin nan da ka karanta dukkan su, a duk ayar da ka karanta da akwai sharaɗi da Allah ta'ala yake faɗa. In suka yaƙe ku, in suka akhrijuhum min A tsaya mana.
haythu akhrajukum. Lokacin da ya tashi yana ramawa, ba su suka fara ba?
Yanzu Fu'ad, yanzu kenan ni ba zai shigo ba kenan, ni ne magana.
Kai, yi magana, yi magana, ana jin ka.
Yawwa, to ai ya kamata ni ma a dinga muni wannan ai. In na yi barka kai gabata ni ma a banni.
Na'am, bismillah.
Yawwa, abin da nake cewa, duk ayoyin da malamin ya karanta, ba ayar da bata faɗi sharaɗi ba na yaƙar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mushrikai da kafirai. Duk aya ce da ta faɗa dan ala wazani a aji abin a bisa wazani na adalcin musulunci. Kaga fa mani atada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, wala in sabartum lahu khairul lisabirin, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wannan haka ayoyi suke ta tafiya. Don haka shi ko zance in dai manzon Allah ne zai yi shi ko ya yi shi, to zancen zaka gan shi sun fita mishkati ƙetar da alƙur'ani, da alƙur'ani mai girma. Ba za a samu sofanan kaucewa da taɓa ƙur'ani ba. Saboda haka wannan riwaya lallai tana ɗauke da wato dafi, tana ɗauke da ƙwayoyin da suke Wasu ke ma amfani da su ko kafa hujja da su wajen cin zali ko aukawa ko yin ta'addanci ga waɗanda ba musulmi ba da sunan musulunci. Amma idan aka karanta aya, za a ga aya ba ayar da bata sa sharaɗi ba. Aya ta saka sharaɗi.
Shi ma hadisin ai ta'allake yake da sharaɗin da Allah ya bayar. Hadisin ai yana da ta'alluki da sharaɗin da Allah ya bayar. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu.
Ɗan tsaya, akramaka Allah. Ai hadisi kake magana. Yuqataluna bi annahum zulimu kuma aya ce. Ita shi hadisin, gaya mun sharaɗin da ya zo da shi, gaya mun sharaɗin a hadisin. Ka ce akwai a hadisin, to faɗi. Duniya tana jinka. Ah, ya na me?
Kai ai dama mun faɗa, mun ce idan Allah ya faɗa abu, idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani, wace ɗabbaka abun?
Gafata malam, a saurare ni mana fi sabilillahi
ni ma. Idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani, wace ɗabbaka abun a aikace?
A'a, mu karasa waccan nukɗar tukunna. Ai ba ma faro ta ba, mu karasa ba. Batu na ce duk aya da ta yi maganar wannan yaƙin ta faɗi sharaɗi. Duk aya ta faɗi sharaɗi. Hadisi bai faɗi,
ai daga hadisi ya faɗa, ya ce yanzu waccan ayar. Yanzu waccan ayar da ka faɗa.
Malam, ɗan tsaya mana. Ka ɗan tsaya mana, gafarta malam. Ka faɗi sharaɗin da ya zo a cikin hadisin, kai da bakinka ka faɗa, sai dai in janyewa za ka yi yanzu, sai ka janye mu wuce. Amma kai ka ce a hadisin ma akwai sharaɗin, wani to nuna sharaɗin.
Shi ne na ce idan Allah ya faɗa abu, wace
A'a,
idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani, a'a.
Gafarta malam. A'a, tsaya malam, ba fa ni na matse ka ba. Kai da bakinka ka ce a hadisin ma akwai sharaɗin. To ka nuna min sharaɗin mana. Ba fahimta ba ce?
Yanzu abin da nake nufi, idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani, Wace ɗabbaka abin a aikace?
A'a, ɗan tsaya. Ma'aiki ne yake ɗabbaka, amma kai ma dawo tukunna ka gaya min sharaɗin.
Yanzu da Allah bari tambaye ka, kana yin alwala ko ba ka yin alwala in za ka yi sallah?
Ba za ka tambaye ni ba sai ka, ai muna maganar
Wallahi, wallahi baka isa ba. Saboda ai hadisin alwala bai da sharaɗi wajen alwala. Me yasa in ka tashi sallah kawai kake zuwa kai alwala? Saboda annabi yayi alwala a aikata, an ruwaito. Ina so ka kawo min wani hadisi na alwala wanda yake da sharaɗi wajen alwala.
Akan abin da ya shafi shigar da ta'addanci
Qur'ani ba shi ya ba da sharaɗin ba, ya ce idza qumtum ila salati.
Ba za ka da ni maganar alwala ba.
A'a, wallahi bai yiwa.
kai da kanka Wanda ka yi rantsuwan nan sai dai in ka fara za ka yi, amma ba zan ɗara daga nan ba. Na ce duk aya a koma a danna aji, duk aya da sharaɗi da ta faɗa. Ka ce a hadisin ma akwai sharaɗi, to sai ka faɗi wannan sharaɗin. Ka faɗe shi kawai mu ce.
Abin da nake nufi, umarnin da Allah ya bayar a Qur'ani shine annabi ya
Ba a Qur'ani ba, ba a Qur'ani ka ce mun ba, sharaɗi ka ce mun akwai a hadisi, kai ma sai ka faɗe shi. Ina hadisin ya zo da sharaɗin?
Na ce ga abin da nake nufi. Abin da nake nufi. Abin da nake nufi shi idan Allah ya faɗa abu a Qur'ani, wa ke ɗabbaka abin a aikace?
Na baka amsa.
Shine ka nace idan wannan ka'idar za a bi. Idan wannan ka'idar za a bi, Mustapha, ai yana yin alwala, na ba da misali. Na ce bai isa ya kawo min sharaɗin yin alwala ba a hadisan alwala, yin ta yake a aikace. Me yasa yake yin ta aikace? Saboda ya ga annabi yayi, an ruwaito. To yadda nan hadisin alwala aikin annabi ne, wannan ma hadisin ai aikin annabi ne ai. Kuma sharaɗin yana Qur'ani, shine umir, wato ga sharaɗin nan, sannan kuma kamar yadda sharaɗin alwala iza yana Qur'ani. Ba za ka wawantar da hankalin mutane ba da wannan.
A'a, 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 malam, ɗan tsaya da Allah, ɗan tsaya malam. Kaga ban ma wannan kalmar ba, kakka ce zan wawantar da hankalin mutane. Ka kai ma ban ce za ka wawantar da hankalin mutane, bai kamata kai wannan lafazin ba.
Abin da na ce za ka wawantar da hankalin mutane ko?
A'a, ka ɗan tsaya. Ka ɗan tsaya. A'a.
Asali, asali.
To wannan wai Fuad, to yake program din ne ko ni nake yin program din?
A tattaunawan ku, kuna ma, kun fara ma junan ku adalci, shi yasa ya kamata in bar ku haka.
To ya ki ya tsaya kuma.
In kuna ma junan, Sheikh Saibu Reddy, in kana ji, in ku biyun kuna ma junan ku adalci, to kaga muna bari ne ku ta zuwa haka nan ne.
Ya kamata ya tsaya ai.
Ka gane ko? Amma kuka ki fahimta lokacin
zai shigo. Ana tafiya da adalci kuma ya ki.
Yawwa.
Bismillah.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Kana ji? Wannan al'amari kaga babu lafazin zan wawantar da hankalin mutane. Ba wanda na siye shi da kuɗi. Asali ma ban san suwa suke sauraro na ba, ko ba haka ba? Ba wanda zan wawantar, ba wanda zan siye shi da kuɗi dole yadda da abin da nake gaya masa, babu. Kuma ko da zan fara na ce nasiha ce. Kila mutum ba zai iya sauke ni akan abin da nake ba, ni ma ba zan iya sauke shi ba. Kaga ba zancen wawantarwa. Wannan dai malam an ajiye wannan kalmomin, an je majalisai ayi, amma yanzu ni bai kamata ni da kai ka shigo darasin da nake baka min haka, ai bai dace ba. Kaga abin da na ce ni cewa ne duk ayoyin da ka karanto, kai da bakinka ka karanto, na ƙara maka wasu. Duk ayoyin da suka yi magana akan martanin annabi ga kafirai ko yaƙarsu, sai da ya ba da sharaɗi. Kuma annabi a aikacen da kake faɗa haka ya yi a aikace, ya aikata aya ya kare kansa. To shine sai ka ce ai a cikin hadisin ma akwai sharaɗin, sai na ce ka gaya mu. Sai ka ki ba da magana sharaɗin. Aka rauka Allah ba zan matsa gaba ba sai ka faɗi a cikin hadisin nan akwai sharaɗin ko babu. Tunda ni har gaba ka ƙara ka ce in baka amsa, na ƙara gaban ma na baka amsa, na ji na baka.
Yanzu sai na Sai na ce ga abin da nake nufi. Da ya ka ji
Wai Sheikh Sahibu Ready, wai ya clarify abin da yake nufi.
Na ce ga abin da nake nufi. Abin da yasa kuma na ce ga abin da nake nufi. Na farko dai cikin bayanin ka ka yadda cewa annabi shi ke bayanin Qur'ani. Mustapha, da haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, annabi ke yi.
Idan Allah ya ba da sharaɗin a Qur'ani, wa ke ɗabbaka sharaɗin, ni ko kai ko annabi farko?
Rasulullah.
Gafarta malam, in fa zaka min adalci ya kamata ka tsaya ka bani amsar nan.
A'a, ai yanzu shine na ba da misali, nace Mustafa.
A'a,
Yanzu idan Allah ya ba da sharaɗi a cikin Qur'ani, annabi ya aikata abin a aikace. Sai ka ce a cikin aikin annabi kuma kana neman wani sharaɗi?
To Sheikh Sahibu Ready, me zaka faɗi? Bismillah.
A'a, ni abin da zan ce, kaga shi ya ce zan wawantar da hankalin mutane, to amma kalmar da ya jefo tana nema ta koma kansa. Ni fa batunai na ayoyin da shi ya karanto. Na ce wannan ayoyin na ƙaƙƙara masa, na ce duk ayar yaƙi da sharaɗi. Sai ya ce min da bakinsa, ba ni na matsa shi ba, sai ce a hadisin akwai sharaɗi, sai na ce to ya nuna min. To kuma ya zo ya dinga tambaya ta wa haka, in an yi aya wa zai ɗabbaka? Ya bani tukunna amsa kafin ya
da hadisin, a hadisin akwai sharaɗi. Ina nufin cewa abin da yasa annabi ya ɗabbaka wannan sharaɗin da Allah ya bayar a Qur'ani, shi annabi ya ɗabbaka.
Ni fa ni abin da nake gaya ma.
A'a.
To ina yake a hadisin?
Mustafa, Ana so mutane su gane gaskiya ne.
A'a, to dan tsaya.
Ya yadda na yadda cewa wanda ke bayanin Qur'ani shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗi sharaɗi a Qur'ani, annabi ya yi aikin da sharaɗin a aikace. Kamar yadda a wajen sharaɗi, iza qumtum ila salati sharaɗi ne. Ba zai yiwu annabi ya alwala in ce maka ga yadda annabi ya alwala, ka ce min bayan sharaɗin da Allah ya faɗa a Qur'ani na alwala kuma kana neman wani sharaɗi na alwala a cikin kuma hadisin bayan aikin annabi ne. Sai dai in ba a yadda ba cewa annabi shi ke bayanin Qur'ani.
To ka gama? To a Har yanzu dai ina dawo da batu.
Na gama.
Malam ya kamata ya fahimci abin da yake magana akan abu guda biyu yake. Magana ce ta ayoyi na kawo su kamar yadda ka kawo, na ƙara maka wasu ma. Na ce duk aya da sharaɗi ta zo. Sai ka ce min hadisi ma akwai sharaɗi. Sai na ce to nuna sharaɗin. Yanzu da an gama kewaye-kewaye sai yanzu na fahimce ka a ƙarshen nan ka kai wani furuci wanda da duk baka yi shi ba. Ƙila a dogon zangon da aka ɗauka ka kardado shi. Sai malam yake cewa ai annabi ya yi shi a aikace ne shi sharaɗin hadisin. To kaga, to shi sharaɗin hadisin da annabi ya yi a aikace, to ina yake a lafazin hadisin? Ina yake a lafazin hadisin? Ya kamar ya malam, tambaya fa nake fa.
Ai da da na ce umirtu, sai ka ce wai kana so in nuna maka ma'anan umirtu.
To kamar ya
Qur'ani ba haka ce ba, Mustafa?
Bara nuna ma kamar ya.
Sai na ce maka umirtun da ke cikin hadisi ga ma'anar ayoyin a Qur'ani shine wa qatilu, shine ma'anan umirtu. Ba haka na faɗa ba?
Ai ka ce mun kamar ya.
Dan tsaya.
Muna ji.
Ai ka ce mun kamar ya, bara nuna ma kamar ya din. Dan tsaya. Kamar ya ka ce ai. Bara nuna ma kamar ya din. Yanzu misali, a riwayar da na kaɗa ta fitan Imamu Aliyu Khaibar, baka ga sharaɗin da Annabi ya bayar ba, da ya ce uqatiluhum hatta yakunu muslima? Annabi ya ce a dan tsaya, sai Annabi ya ce a dan tsaya.
Ayi haƙuri, a bari sauke sauke, muna ji.
Dan tsaya. A dinga haƙuri, yawwa. A wannan riwaya da ya ce musu, da ya ce wa manzon Allah in yaƙe su har sai sun zama musulmai, sai Annabi ya ce masa ala risilika ya Ali. Kaga ai gashi da kake cewa Annabi shi zai aikata ba sai ya ba da sharadi, to ai gashi a aikatan nan ana ba da sharadin. Kaga wannan sharadin da aka bayar yayi daidai da abin da ya zo a cikin aya, don haka hadisin ya fita shal, yayi daidai da Qur'ani. Amma wannan da kake faɗa kwata-kwata Qur'ani yayi gabar, shi kuma yayi yamma. Gafata.
Qur'ani bai gabas ba, bai yamma ba.
Inda wata tambayar mu je gaba. To yanzu tun da haka ne
Qur'ani bai gabas ba, bai yamma ba.
To mu bar wa masu sauraro zaɓi, i tambaya ta gaba.
Ai abin da na ce kenan, mutane su yi hukunci. Kuma ma'anar hadisin ya riga ya fito.
To, je ka tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba.
To amma dai Na'am.
Cikin abin da masu suka ya yi haƙuri yake faɗa, yana cewa Bukhari da Muslim, ina faɗa a keɓance ne kafin in yi ta'amimi. Ya ce littattafai ne da suke koyar da ta'addanci. Haka ne? Kai a gurinka da gaske littafin Bukhari da Muslim ta'addanci suke koyarwa?
To yanzu gafarta Malam Musa, duk abin da ka ji na yi magana, ko sunan Bukhari ma ka ji na kama? Na ce Sahih Bukhari ma?
A'a, to ai cikin abin da ba wannan Musa Fuad,
Ko sunansa ma ban kama. A'a, tsaya.
Na'am,
A'a, ina A'a, ɗan tsaya.
cikin abin da ka tambaye shi, ka ce mai masussuka yana taimaka ma addini ne ko yana rushe addini?
Haka.
Me baka amsa?
Ya ce bai gan kamar yana rushe addini ba, shi bai fahimci haka ba.
To shine na ce yanzu ai a cikin maganganun shi ya ce Bukhari da Muslim littafin yan ta'adda ne, ta'addanci suke koyarwa. Kai a mawkifinka, Bukhari da Muslim littafin yan ta'adda ne, ta'addanci suke koyarwa?
A cikin su dai akwai ta'addancin.
Yawwa, a cikin su akwai ta'addanci ko?
Kuma a cikin su akwai abin ɗauka.
Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kanshi, da Shehu Abdullahi Gwandu yana da ijaza ta Bukhari da Dan Fodiyo, ba su da littattafan da suke da alaka da shi wajen karantar da mutane sai ta'addanci.
Akwai.
A kana nufin kenan su ma sun karantar da ta'addanci dan sun karantar da littattafan a nan ƙasar?
To, ai ba zai taɓa yiwa wannan malaman sufayen su karanta ta'addanci ba, tunda nan ba layin ka ba ne. Mu a zaure ma akwai hadisan da an zo tsallake su ake yi.
A'a, tambaya nake ai yanzu a cikin Tazyinul Waraqat.
A'a, A'a, ai dan tsaya, dan tsaya.
Shehu Musa Fuad,
Na'am.
A'a, to kai ba ka san kawai sai ka dinga zarin A'a, ka tsaya.
saboda tunda yana maganar sufaye ne. To ba zarin ruga ba, na dawo.
Ka tsaya. Sai na ba da amsa. Sai na ba da amsa, ka tsaya.
To ba da amsa.
Yawwa. Amsar da na bayar shine na ce ma mu a sufanci akwai hadisan da in ana karantawa a zaure ma tsallake su ake, ba a karantawa. Yawwa, akwai hadisan da an zo ma tsallake su ake, ba a karantawa. Kuma shine mu ni ma yanzu abin da nake kadami. Ya na yadda wanda na ga yayi daidai da Qur'ani na ɗauka, wanda bai ba zan ajiye shi. Yawwa. Wannan ko da ni ne ka lazumta mun magana sai
Shehu Usman Dan Fodiyo sun yi karatun Bukhari da kanin shi Abdullahi Gwandu a wajen malamin su Malam Jibrila, kuma suna da ijaza kamar yadda ya kawo cikin Tazyinul Waraqat. Kuma ga littafai nan da ya rubuta, hatta Iya Usunna, littattafai mafi girma da suke kawo hadisi daga ciki dan koyar da addini, Bukhari da Muslim. Haka ne? To da suka karantar da hadisan a nan ƙasar littattafan, balma hasali a aikace kowa ya san Shehu Usmanu ya yi jihadi a nan ƙasar. Kuma madogararsa ta yin jihadi akwai littattafan. Abin da nake so yanzu in sani, shin in ya tabbata akwai ta'addanci a ciki da su Shehu Dan Fodiyo suka zo kuma sun ma yi jihadi a aikace, shin sun faɗa wa mutane cewa a ciki ga hadisan da suke da alaƙa da ta'addanci a guje su, ko sun karantar da hadisan duka?
A'a, sun tsallake su, tsallakewa suke yi. Bara in gaya maka. Dan tsaya. Yanzu misali, su da ke suna da irin wannan tsarin, don haka babu wani wanda yake intima'i da su yake da fitina ko yake da ta'addanci.
Amma yanzu ka duba wanda suka ce duk abin da yake cikin littafin sahihi ne suna karantawa, kuma su wa suke ta'addancin in ba su ba? Duk wanda suke karanta hadisan Bukhari.
Akwai abin da baka sani ba.
Dan tsaya. A'a, dan tsaya.
Ba na so mu shiga wannan babin.
A'a, dan tsaya, ba za ka
bari sai na shiga wannan babin.
Me yasa baka so a shiga wannan babu? Me yasa?
Abin da shi Sahibin Raddi bai sani ba, yanzu bandit ɗin nan da ake fama da su.
Na'am, muna ji.
95% na bandit ɗin nan yan ɗariƙa ne.
Wuyan ta'addan da ke wato arewa.
Na rantse da girman Allah, 95% na yan ɗariƙan nan, wallahi na bandit ɗin nan yan ɗariƙa ne.
Subhanallah.
Ai ba karɓaɓɓiya ba ne, ba ruwana.
Subhanallah.
Salamu alaikum.
Muna ji, Sheikh. Na'am, Sheikh.
Ya jira na yi magana.
To, bismillah.
Ya jira na yi magana, ya jira. Ya jira.
Na'am. Na'am.
Ina Asadu Sunna ne.
Tunda ba a samu masu yi ba.
Dan tsaya, dan tsaya mana.
Yanzu.
Na'am, ayi haƙuri.
Tsaya mana. Ya kake gudan nan ne?
A'a.
A'a, ka tsaya.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ayi magana ɗaya bayan ɗaya. Sheikh Asadus Sunna, haƙuri. Ka zo ka yi magana. Bismillah, Sheikh Sahibu Raddi.
Kai shiru, Sheikh. Yawwa, Malam Musa, ka kwantar da hankalinka. Ai ba na abu ba ne, me aka yi?
Hankalin shi ya tashi ne? Hankalin shi ya tashi ne?
Ya tashi. Ya tashi. Duk cewa na yi, duk masu karanta wannan littattafan duka a cikinsu ake samun ta'addanci. A cikinsu ne kwanan nan wani ya ce da ɗan ɗariƙa a gari gwara ɗan bindiga, gwara ɗan bindiga, bai ce da faɗan bid'a a gari, wato ɗan ɗariƙa, da shi fa gwara ɗan bindiga. To kaga wannan illan masu karanta duka kenan, cewa dukkan ingantattu ne, a cikinsu ake samun wannan. Yawwa, saboda haka gafata malam ya kamata ya gane wannan. Yanzu rantsuwa da kake min, yan wane Bara ka ji, dan tsaya.
yanzu Mustapha. Mustapha.
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji.
A'a.
A'a, ka tsaya in ƙara.
Yanzu Yanzu Sheikh Sahibu Raddi, kai kuma ka saya kadan.
A'a, sai na ƙara.
Eh, kamar yadda shi mai saya na Sheikh Asadus Sunna, muna ji. Muna ji, muna ji.
Wannan littattafan
Muna ji fa. Sheikh, so in dai baka shirya ba, Sheikh Sahibu Raddi, yi magana don bai shirya ba, ya ce.
Batun rantsuwa da yayi, batun rantsuwa da yayi akan cewa 'yan ɗariƙu ne 'yan ta'adda. To wannan ai shi, to yanzu shi ai shi ne rantsuwarsa. Wannan shi ya ga dama ya faɗa.
Amma rantsuwan da yin ba ka yarda kaman gaskiya maganan gaskiya ba ne.
Nan ai ba wajen rantsuwa ba ne, wajen ni yanzu da na kawo mai faɗan ta'addancin, ba zancen na kawo ba. Ai ni na faɗa a ƙasa. Na faɗa ni a ƙasa, ba wai wajen rantsuwa ba ne nan, ba wata rantsuwa da za ta ƙwace ka. Ba rantsuwa da za ta ƙwace ka sai hujja. Saboda haka ni abin da yake so da shi.
Na'am, muna ji.
Mustapha, tun da yayi magana yanzu.
Na'am.
Jiya mun yi karatu a nan gurin, kuma Allah ya ji kan mun ɗauko murya mun sa.
Na'am.
Da yake maganan, ai jiya da ne karatu kan matsalar, me yasa baka zo ba?
Yasa bai zo ba?
Jiya da ne karatu akan matsalar, ai na san ka ga sanarwa kafin lokacin karatu, me yasa baka zo ba a jiya?
Salamu alaikum. To, salamu alaikum, gafarta malam. Yanzu gafarta malam, irin ka ɗin ai bai kamata ka dinga faɗan haka ba. Yawwa, kaga ni wallahi tallahi ban san kayi program ba, kuma ni ban gani ba. Amma yanzu aka maka Allah da Allah. A dan tsaya. Dan tsaya, ka dinga kashe mute in za ka yi magana. Dr. Fuad.
Na, muna jin Sheikh.
Dr. Fuad.
Na, muna jin Sheikh.
Dan Allah dan Annabi, kai zaka ba da shaida, ni ina yawan hawa ma wai in yi tambaya ko in yi participating a program da ake yi?
Ba ka cika wannan ba gaskiya.
Ka gani, saboda haka malam, ni ban san zai yi program ba. Kaga amma ya ce ya san na gani. Shi kansa Facebook.
Amma ba ka gani ba ko? Don abin duniya kowa. Na'am, ba ka gani ba, Sheikh?
Dakta.
Na'am.
Dakta.
Na'am.
Dakta. In tambaye ka.
Na'am.
Yanzu kiran nan da ake ma da layi na ne ake ma ko kuwa?
Wanne? Wanda kaga ke kai?
Ai ba da layi na ba ne. Ni shi Facebook din ma kansa ni ban daɗe da shigansa ba. Shi kansa Facebook din ma ban daɗe da shigan shi ba, ban san shi ba. Ya ake searching ma, ake searching ban sani ba ne. Sai dai a zo a haɗa a yi program din. Gafarta malam. Saboda haka
yanzu abin YouTube da sauran duka ba ka gani ko ina, ba ka gani karatun shi na jiya ba?
Wallahi duk ban bi. Kuma amma yanzu na masa alwashi, Dr. Fuad, tunda kai muna da contact da kai. Duk lokacin da zai yi program wanda yake da alaƙa da yana so in bi, to da Allah ka yi alerting ɗina, ni kuma in dai a Kibla ne, in dai a Kibla FM ne ba a wani waje ba, to zan shigo na bi.
Amma yanzu malam ya zance ya janye zancensa cewa
Yanzu Mustapha, Allah idan kana program, kai kake alerting ɗina cewa akwai program, ko ni kawai nake bibiya?
A kai kawai kake bibiya.
Sai dai ka gani na hayo, baka san cewa ina bibiya ba.
Gaskiya, kamar yadda Dr. Tauhidi yake shigowa unexpectedly.
Now ni da ban yi bibiya ba, laifi nai? Yanzu sai ka lazumta mana abin da kai.
Abin da yasa maganar da ka kawo, ina zuwa, maganar da kake
Ni yanzu misali, ni yanzu program da na yi a wasu waje kawai.
Mustapha, Maganar da ya kawo ya ce na ce
Na'am.
Dan tsaya.
Da ka ji Mustapha, ya zaka ce in ka yi magana, ka jira in yi magana.
Ka janye magana ka ta cewa na gani.
Na'am.
Mustapha, wallahi tallahi sai na yi magana.
Muna ji.
Mustapha, maganar da ake yi, abin da fa yake zargi na da shi cewa na ce da kaza gara kaza. Dan Allah, jiya mun kunyan muryar Malam Ɗahir Bauchi ya faɗi cewa masu kidnapping ɗin nan da su daina kidnapping su dawo su shiga Izala, gara su zaman su a kidnapping ɗin nan, ko bai faɗa ba?
Allah jiya, Allah mishi rahama, mun ji wannan murya, mun ji.
Amin.
Ya faɗa cewa da mutum yan kidnapping ɗin nan da su bar kidnapping su zama yan Izala, gara su ci gaba da zaman su a kidnapping ɗin nan, dan su bar kidnapping ɗin su dawo Izala kamar sun fito daga cikin taɓo ne sun faɗa kashi. Amma baka ga maganar da shi ya faɗa ba, sai tawa ya kaka gani, kuma ya mana hukunci cewa mu makiya Annabi ne kwata-kwata, ba ma cikin musulunci. Amma baka ga wannan ba. Abin da nake so ka gane.
To malam.
Eh, a'a.
Ina jin ka, gafarta malam.
Mustapha.
Na'am, Sheikh.
Mustapha.
Na'am.
Maganar da ni nake faɗa, saboda abin da yasa kaga wannan maganar tana da zafi, abu biyu. Abu na farko, kullum tuhuman mu da ake yi da jifan mu da kin Annabi, ɗaya kenan. Wanda gara mutum ya ce maka arne kafiri kai tsaye da ya ce maka maƙiyin Annabi, domin kin Annabi kafirci ne da ƙari.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, maganan tuhuman mu da ta'addanci. Shi yana Najeriya ya sani yadda wasu ke zagin mu da ta'addanci, haka yanzu suke zagin ɗan Fodiyo da cewa shi ma ɗan ta'adda ne, ta'addanci ya koyar saboda ya yi jihadi. Haka ne ko ba haka ba ne? So abin da nake so ya sani.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Da bai sani ba.
Ba haka ba ne.
Ina ya bari
Ba wani wanda yake jifan ɗan Fodiyo da ta'addanci, babu.
Ba haka ba ne.
Da Mustafa, dan Allah, magana su jarumar Hausa da waye da waye. Wannan rantse da Allah, har a jami'o'i a Najeriya yanzu ana karantar da ɗalibai da wasu gurare a matsayin cewa a gamsu ɗan Fodiyo ba jihadi ba, Fulani Empire ya kafa. Mu dawo maganan mu da muke faɗa, Mustapha. Na rantse da girman Allah, kaso 95 na 'yan bindigan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan ɗariƙa ne. Amma saboda muna so ƙasar mu ta zauna lafiya, ba mu damu da ɗariƙar su ba, muka shiga danya za a yi a ceto yankin nan daga bala'i. Amma ku kullun jifan mu kuke da cewa muna koyar da ta'addanci. Mustapha, tare da suna jingina kansu zuwa ga ɗariƙa.
Ya isa haka.
Mun isa kai
To ya shiga kuma kare kansa, za a yi magana. Salamu alaikum.
Na'am. Sai
Zan karasa, zai yi magana.
Karasa, karasa, karasa.
Dan Allah, kana jin mu?
Karasa.
Kana jin mu muna zuwa mu zo mu yi program mu ce ɗariƙa ce ta koya musu wannan ta'addancin?
Ban taba ji ba.
Saboda insafi, ba mu zo mun ce ɗariƙa ba ce ta koya musu wannan ta'addancin. Amma kai baka san su ba, ni na san su.
Na'am. Yanzu Sheikh Tahiru ready, bismillah. Wai ba su Na'am, wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, kaga dai Mustapha da mutanen duniya kowa yana ji. Ba za mu dinga yin abu babu hududi ba. Na ɗaya dai, kaga malam, abin da ake kira bara'atul insiya. Malam ya kubce ya fita daga ma maudu'in da ake kai. Mu a nan muna son mu tabbatar wa duniya cewa musulunci babu shi babu ta'addanci, Annabi bai koyar ba, muna ta kokawa da hadisai da ayoyi. To yanzu kuma a ƙarshe kaga malam ya shigo batun ƙoƙarin kare kansa da kuma wani aiki da yake yi na ƙoƙarin tsaro da ya faɗa da bakinsa. Na biyu kenan. Sannan kuma na uku, kaga ya ce na ce shi ne ya faɗi magana, wanda ni kuma ban ce ga wanda ya faɗi magana ba. Dr. Fuad, ko ka ji na faɗa? Ai ni ban ce wane ba, ko ba haka ba? Ni ban ce wane ba. Kaga shi kuma ya kawo maganar Shehu Dahiru Usman Bauchi, wacce wallahi ni yanzu in ke jinta a wajensa ban taɓa jinta ba, wallahi ban taɓa jinta ba. To kaga dai ala ayyi halin, misali an riga gaba ɗaya, gafarta malam, ya an sauka daga kan maudu'i, an dawo kuma wasu a batutuwan. Abin ya zama kamar rigima ne tsakanin ɗariƙa da kuma salafiya ko izala, wanda kuma ni ban shigo don wannan ba. Na shigo ne don na ce malaman Najeriya su dinga yi wa al'amura insafi. Sannan malam yana ta rantsa-rantsa, ni ban ga wani abin rantsuwa ba a ciki. Nan batu ne kawai na hujja, ba batu ba ne na rantsuwa ba. Wanda yanzu wani in zaka rantse masa da sau miliyan ba zai yadda da rantsuwarka ba, ko ba haka ba? Amma inda hujja ka gaya masa, kila ko munkiri ne ko baya ƙaunarka, in ka gaya masa hujja kuma sai ya yadda da wannan hujjar. Ko bai yadda ba, kila a zuciyarsa zai yadda hujja ka faɗa. Amma malam yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa, yana ta rantsuwa. Ita dai maganar da na faɗa ga mai cewa da 'yan ɗariƙa a gari gwara 'yan bindiga, ai duk duniya kowa ya riga ya ji ta wannan maganar, kuma an riga an yi ta. Kaga ba yanda za a yi mai wannan faɗar kuma misali hankali ya karɓa a ce wai gashi wai yana sulhu da waɗannan mutanen da ya ce gwamma su. So saboda haka, akramakallahu, a Dr. Fuad, Allah yana cewa wal asri innal insana lafi khusr. Saboda haka daga nan ne ni na kawo ƙarshen program ɗina da wannan bawan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Mustapha.
Na'am, Sheikh Hassan.
Abin da nake so kafin ya tafi, kafin ya tafi ko in tafi. Maganar da ya faɗa ya ce wai ɗan Fodiyo sun ware wasu hadisai. Ai abin da ya kawo maganar sai ya ce saboda su da suka da alaƙa da su ba a ga suna mabiyan suna wani abu na ta'addanci ba, amma mu ana samu da sunan mabiyanmu suna da alaƙa da wani abu na ta'addanci. Ba haka ya faɗa ba? Shine dalilin da yasa na kawo mai Mustapha adalcin da muke waɗanda muka saba da su. Na rantse da Allah ba sa mana wannan adalcin. Shi yasa na ce ko a karatu ko a ina baka ganin mu zo mu kafa kyamara mu ce to ta'addancin nan yanzu akwai bidiyon da hatta wazifa suna taruwa suna yi. Amma ba mu taba zuwa mun ce yan ɗariƙa ce ta koya musu wannan ta'addancin ba, saboda bai kamata ka ɗora wa mutum abin da ka san ba nashi ba ne. Wannan shine adalci.
Salamu alaikum.
Sannan in an buɗe irin
Salamu alaikum.
Wai ka adalci.
Dan tsaya, gafarta malam. To gafarta malam. Kaga dai duka yanzu abu tun daga wannan magana gaba ɗaya magana ta koma difa'i, wanda mu kuma ba difa'in nasu muka zo ba. Kuma aka maka Allah abin da muke kamar Dan tsaya mana.
A'a, ai kai ka fara kawo ta. Kai ka ce a duba a gani suwaye ke da alaƙa da ta'addanci.
Dan tsaya mana. Tsaya mana.
Ya haƙuri. A na bismillah Muna ji.
Tsaya mana. Karasa.
Karasa.
Yawwa, ni abin da nake gani cikin ita wannan tattaunawa ba buƙatar rantsa-rantse. Hujja kawai nake ta nanata maka tun da hujja
A'a. Ai wallahi idan har Allah subhanahu wa ta'ala ana buƙatar da shi ya rantse yayin da ta kama ya rantsuwa, to ni a matsayina na halitta ba dalilin da zai sa in yi rantsuwa in ta kama in yi rantsuwar.
To shikenan.
To mun gode.
To ina da mun gode.
Eh, na Na
Gafata malam.
Amma wani Mustafa, amsar da na tambaye shi, amsar da na tambaye shi bai ban amsa ba.
tsaya mana,
Ko bai baka amsa ba, Sheikh Sabi Radi ba ka bashi amsa.
Wai yake shiru.
Bismillah, muna jin Sheikh Sabi Radi. Na'am, Sheikh Sabi Radi, muna jin ka.
Yawwa, ni abin da nake cewa. Kaga yanzu a shi daman kullum ina gaya ma Dr. Fuad.
Na'am.
Saboda irin wannan ya kamata ita duk abin aka ce da nizami da tsari to ya fi kyau. Ko ba haka ba? Amma a ce za a ta abu babu inda aka nausa, ai ba daidai ba ne. Kaga yanzu misali, gafarta malam, abin da yasa na ce ba buƙatar rantsuwa. Yanzu misali ya ce akwai waɗanda mutanen da ake koya musu cewa Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya faɗaɗa kawai Fulani Empire ne, ba jihadi ya yi ba. Na ɗaya, ya ce a wasu jami'o'in ana karantar da wannan. Duk wannan ya yi rantse-rantse. To ni a tunanina ba wai rantsuwa malam zai yi ba. Malam sai ya faɗi irin jami'o'in. Ko kuma sannan ya dawo kuma gaba ta biyu ya faɗi irin mutanen da suke koyar da ta'addancin. Ya fi karanta ai.
Mustapha, Na rantse maka wallahi yanzu haka a wayata har da profesa ina da shi daga wata jami'a da yake tabbatar da yanzu a social media Wane mutum ne zai ce wai yana da jahilcin ba a zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, ba a ce mai ɗan ta'adda saboda ya jihadi?
Yanzu ka ce a jami'ar kaza. A mana. Mana.
Saboda Wai kowa sani wannan.
Salamu alaikum. To, Dr. Fuad.
Na'am.
Dr. Fuad.
Na'am.
Ai ga maciji aka ce ba a nuna ta. Ai shi tarihi yana tafiya da haƙa'iq da suke tabbatar da shi. Shine kaga yanzu sai ya faɗi jami'ar, sai ya faɗi malamin, wani Allah kaga ya taimaka min sai in je in bincika ko? Yawwa.
Yanzu Mustapha, idan yana so Idan yana so yanzu kafin in kawo wannan, yanzu maganar da na faɗa na ce a social media ana zagin Shehu Usman Dan Fodiyo a matsayin ɗan ta'adda.
ba ka ce wallahi a jami'a.
Tsakaninka da Allah, ana yi ko ba a yi?
Wallahi tallahi in ka wallahi in ke maka rantsuwa, ni ban taba ji ba kuma ban taba gani ba.
Baka taba ji ba?
Sannan abu na biyu da yake son gaya ma, wallahi ban taba ji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi To yanzu Mustapha
wallahi wa ma shahidna illa bima alimna.
Na'am.
Dan tsaya mana.
Mustapha, wannan ina so ina so a bi ni bashi.
A tambaya ya dan Allah malam.
Eh, ka zo ka kawo su, Sheikh Asadus Sunnah, ka zo da su mu zo mu yi magana wani lokaci a duba duka. Na'am.
Ni ko gobe kuma zan iya turuwa da reference da komai, Mustapha, ka dinga kunnawa.
Masha Allah.
Wanda duk yake bibiyar social media ya san ana zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, ana ce mai dan ta'adda, kuma ana ce wannan ta'addancin da su Turji suke yi daga wajensu suka gaji wannan ta'addancin.
Ya kamata mu zo mu duba shi.
Duk wanda ke bibiyar social media ya san wannan.
Za mu
Akwai mamaki kana Najeriya ka ce wai baka taba jin wannan ba, kana bibiyar social media.
Don gode maka, Sheikh Asadus Sunnah, Allah saka da alkhairi.
A'a, yanzu na yadda Mustapha, amma tambayar da na yi.
Na'am.
Shehu Usman Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi Gwandu sun karantar da Bukhari da Muslim, suna da ijaza a kanta. Kuma da ya ce sun ware a littafi, suka ware suka ce wa'annan hadisan a Bukhari da Muslim suna koyar da ta'addanci, ya faɗi littafin mu neme shi ɗaya. In ba haka ba, tuhumar da shi wancan ya ce Bukhari da Muslim littafin 'yan ta'adda ne. To dole duk wani malami da ya taɓa karantar da Bukhari a nan ƙasar da Muslim, wallahi sai mun yadda ya koyar da ta'addanci, shi ma ɗan ta'adda ne.
To, salamu alaikum.
Alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, Dr. Fuad, ni ne nake yin program ɗin nan ko?
Kai ne.
Yawwa, to dan Allah malam ya dan bar ni dama akan wannan gabar, ni ma in dan yi bayani.
To shikenan.
Kuma ba ya alfarma nake nema ba, tun da program ɗina ne.
Eh, to malam.
Duk ranar da malam zai shigo, ni ma zan shigo, in ya so in ga zai min irin adalcin da na masa na bashi ample time.
Masha Allah. Shi sa ka malam yayi magana ta ƙarshe shi kenan kake nufin ko dai ya saya?
Idar magana.
Yayi magana ta ƙarshe ko ya saya?
Ni yanzu magana Da Allah. Magana ta ƙare daga yanzu.
To she bari Sheikh Asadus Sunna. Inda kaka bari Sheikh Asadus Sunna doki 30 seconds kai maganan ka ka sallama domin zai karɓi shirin.
Mutuncin sa zan yi.
Na'am. Sheikh Asadus Sunna.
A'a. Ni ne zan ɗauki minti 3 in yi magana in sauka?
A kai za ka magana ka ta ƙarshe, domin wai kai ka zo ka zauna kan kujeran nan, kai kuma kai magana tun da shi ke kan kujeran.
Shi ne na ce yanzu ni ne zan yi magana ta ƙarshe in sauka?
Eh, ka za ka yi, ka za ka yi.
Magana ƙarshe ta ƙarshe da zan yi in sauka.
Na'am.
Da ya ce masussuka bai ga yana rusa addini ba. A kwanan nan kowa ya ga Kiristoci suna kawo mu Ƙur'ani farmaki, suna mai raddi.
Na'am.
Ina so da Allah, a farmake farmaken da Kiristoci ke kawo mu Ƙur'ani, idan karantawan masussuka addinin Musulunci take taimakawa, me alaƙar masussuka da su da suke cewa? Na farko yana so ya kawo min guraren da ya yi raddi ga shubuhohinsu a kwanan nan, musamman Fasto Yusuf Umar da ya ɗauko wasu ayoyi, hatta aƙidar cewa Annabi Isa Allah ne ce a Ƙur'ani ya ganta. Ya aka ya samu lokacin yin raddi ga masu hadisi, amma bai samu yin lokacin raddi ga Kiristoci ba da suke kawo Ƙur'ani farmaki? Ya aka yi suke cewa a sa masussuka a addu'a, ‘'yan uwan shi musulmi sun tasa shi gaba, in addinin Musulunci yake yaƙa? Kuma ya aka yi suke faɗa da su Baban Chinedu? Ya aka yi suke shiri da shi? Wannan ne shine magana da zan yi. Na gama magana, musabar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Asadus Sunnah, mun kuma gode ma Sheikh wato sahibin raddi. Za mu.